Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha na tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology da kuma harkokin online business. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyo ɗinmu a koda yaushe. Kamar yadda kuke gani, kusan cewa a koda yaushe muna kawo harkokin platforms da kuma wasu online business wanda muka ga cewa in mutane za su iya samun alkhairi da su ta hanyar ko su investing ko kuma su rinka yin free. To a yau ma na kawo muku wannan dama na san cewa na kawo shi, na yi bidiyo akan shi na cewa za a yi launching din shi. So yanzu an yi launching din shi lafiya lau, yana aiki kuma ana ta samun kuɗaɗe da shi. Shi yasa na ce bari in kawo mutane shi, wanda ya gana da interesting zai iya yi, wanda kuma ya ga bai da interesting, to dama muna kawowa ne domin wa'ansu za ka ga wasu suna interesting, wasu kuma ba su interesting. To dama ita rayuwa kowa da irin abin da yake yi. Amma ku sani cewa shi online business is a risky business, wato wata rana zaka iya samu, wata rana zaka iya rasawa, sai dai ana analysis akan wasu. Amma insha Allah wannan inda mutum yayi kamar tun yanzu, to insha Allah zai samu alheri da shi, kuma sannan har zuwa lokacin da za a ce gashi ya dan yi iya daidai, ya samu profit din shi, to insha Allah zai iya amfani da wannan. Mutane da dama sun yi registration a cikin wannan platform din, amma da yawan su ba san yadda za su rinka amfani da shi ba. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ga cewa duk wanda ya registration za a bashi wannan 1000 kyauta, wacce wannan 1000 zai iya da ita kadai ya ci gaba da yin task har ya zo su koma 5,000. Kaga kenan ya samu jari sosai, sai ya zo ya dawo a cikin wannan. Kamar yadda kuke gani yanzu, kowa idan ya registration za a bashi 5,000. Yadda ake yin task da wannan platform din yanzu, kamar alal misali a ce yanzu yanzu nan kai registration, ka gama komai da komai, zan aje muku link din registration a description, sannan kuma zan sanya muku shi a cikin WhatsApp group na wannan platform, domin duk wanda ya ga yana da ra'ayi zai iya shiga sai registration. Da zaran ka registration aka baka wannan 1000 na kyauta, kawai abin da za ka yi kenan, yadda za ka yi mission, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta join. Da ka taɓa inda aka rubuta join, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi nan wurin, za ka ga cewa nan wurin spend one coupon, za ka ga cewa sun sa maka return 10 amount if fail, wato akwai wani group buying da ake su, kawai zaka danna ne kamar zaka saya, zaka sai abu. So idan ka danna, idan abun yayi failing, wato yadda kake so ka saya din bai ba, za su dawo maka da kuɗin ka cikin wallet ɗinka, sannan kuma su baka ₦40 ta kawai wannan attempting ɗin da kai kyauta. Kaga ga 1000 sun baka kyauta, ga kuma in kai wannan za a baka 40. To a rana kuma za ka iya so uku, kaga za ka samu 40 40 har so uku. Idan kuma Allah ya sa da kai kuma ya yi successful, za a dawo maka da ₦80 kyauta. Kaga ya kama cewa za ka samu ₦80 80 har so uku a ranar. Wannan kenan, domin shi kun ga na kyauta ne haka yake. Amma kowane ne shi ma haka za ka yi shi, kuma abin da za ka iya samu kowane yana da nashi daban. Alal misali yanzu idan ka zo ka dawo nan ka taɓa wani wanda, saboda wasu sun riga sun yi recharging 5,000, kana taɓawa haka ka taɓa join. Da ka taɓa join, za ka zo ka duba anan, za ka ga cewa idan ya yi failing za a baka ₦50, idan kuma ya yi successful za a baka ₦100. Sannan kuma akwai bonus na join ɗin da kai shi kuma shi ma za a baka. Ka kai kawai za ka zo ka danna akan wurin join ɗin nan, sai ka zo nan, dama kusan cewa in za ka creating akwai password ɗin da aka baka, kawai sai ka danna password ɗinka. Da ka danna password, kawai sai ka danna confirm. Kana yin confirm, za ka ga nuna maka cewa join, ya yi joining. Alal misali yanzu tunda ni ba 5000 a nan ciki, na riga na yi withdrawal domin ina so in yi withdrawal in gwada wa mutane. So na cire, na yi withdrawal, yanzu abin da ya rage bai kai na wancan ba, amma zan yi da san sake sawa. Kawai sai ka taɓa join ɗin nan kamar akan wannan anan, sai ka zo ka sanya password ɗinka. Kamar yadda kuke gani, kawai sai ka danna confirm. Kana da za ku ga ya ce man join successful. So za ku gan shi nan on done. Idan ya zama success za ka gan shi nan, in ya zama fail za ka gan shi nan. Alal misali yanzu a ce haka, za ku ga cewa yanzu in ya zama receive successful za ka gan shi nan, idan kuma ya failing shi ma za ka gan shi nan. To dukansu duk wanda ya yi daga ciki, kai dai za ka samu kuɗi. Duk wanda ya yi, in ya failing za ka samu kuɗi, idan ya yi successful za ka samu kuɗi. Sai dai idan ya yi successful za ka fi samun kuɗi a bisa ga a ce ya yi failing. Kawai dai yadda za ka yi abun mission ne kawai, su ma haka suke, saboda kun san kowane platform da irin mission ɗin shi. Kawai za ka danna kan join, ka je ka sa password ɗinka wanda ka buɗe da shi.
Wanda kai registration da shi, kana danna kawai join successful, ba ruwanka da shi, kawai ka ƙyale shi. Kai tsaye da ka dawo nan, sai ka zo ka duba. Kuma gashi nan group detection, wato sun cire man ₦1,000 na group detection. Gashi nan kun ga sun cire, wanda suka cire ne wannan, kuma sai suka dawo man saboda ya yi failing, suka dawo man da naira 40 kuma bisa dubu ta ɗaya. Nan ma kuma haka, gashi yanzu sun cire, kuma nan da an ɗan jima kaɗan in yayi successful to zai wuce, in kuma bai successful ba, kaga sai su dawo man da naira ta 1,000 da naira 40. To kun ga kamar haka, ko da a ce baka sa kuɗin ka ba, na kyauta ɗin kake yi, shikenan za ka ga cewa a haka haka sai ka tara kuɗi. Kana tara 5,000 za ka iya ka cire abunka ko kuma ka ci gaba da yin wannan package ɗin. Haka zalika shi ma idan ka taho nan irin na 10,000, shi ma yana da irin nashi. Za ku ga cewa shi so biyar ma za ka yi a rana. Kun ga so biyar a rana. Su kuma wa'annan da na 5,000 da na 1,000, dukansu so uku za ka yi wannan join ɗin a rana. Nan ma gashi nan na 30,000, alal misali, in ka zo za ka taɓa, in kuka lura a nan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin in ka taɓawa ɗaya, in yi failing za a baka 30,000, za a maido maka 30,000 ɗinka, sannan kuma a sa maka 300. Idan yi successful za a maido maka 30,000 ɗinka, sannan kuma a sa maka 600. Ka tuna za ka yi ta yin wannan har so biyar. Kaga idan har kai so biyar, 600 so biyar, kaga suna da yawa kuɗin, ko kuma a ce 3,000, 300 so biyar, kaga shi ma yana da yawa. So idan kuma ka samu, Allah ya sa kai successful, ka zama winner cikin others, za ka ga cewa za ka iya haɗa wajen wata naira 60,000, 70,000 a daidai kawai wannan ɗin nan. Wannan kenan. Idan kuma ka dawo nan wurin, za ka cewa ne in kai ma kana so ka ɗauki referral code ɗinka domin ka ba wani ya join da referral code ɗinka, kawai za ka danna wannan wurin inda kake gani, sai ka taɓa invite. Da ka taɓa invite kawai sai ka copying wannan, sai ka je ka rarraba mutane irin social media da sauran wurare a can, kawai wasu za su samu. Bayan nan wurin kuma in ma wai ka zo yin oda, a nan za ka ɗan sanya irin wallet address ɗinka. A nan za ka ga cewa nan amount ɗinka ne dama. A nan za ka ga friends, irin wato wanda suka yi joining da link ɗinka. Kawai kana dannawa za ka gan su. Kamar yadda kuke gani, mu yanzu akwai 30 friends da suka yi joining. To duka haka abun yake, bai da wani wahala gaskiya. Wannan platform ɗin yana da matukar sauki wurin komi da komi, bai da wata wahala. Idan ma mutum ya kalli wannan bidiyon kuma ya ga akwai abin da bai gane ba, sannan kuma yana da interest na yana so ya yi investing cikin wannan platform din, insha Allah zai iya mana magana ta WhatsApp, saboda za mu ajiye WhatsApp group na wannan platform din. Za ka iya ka shiga WhatsApp group din, ka je ka tambaye duk abin da kake so ka tambaya, za a yi maka explanation. Kawai dai abin da muke wa mutane shawara cewa kun san online business shi risky business ne. Kada ka sanya abin da ka san cewa ba za ka iya affording ba, ko kuma ka aro kuɗin wani ka zo ka sanya da dai sauransu haka. Insha Allah nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Duk wanda ya ga bai gane wani abu ba, to zai iya bi mu a cikin group da za mu aje na wannan platform, sai ya je irin tambayar da yake so. Babban abin da yake so ya ku sani cewa ko ka sa kuɗi ko baka sa kuɗi ba, in dai kai registration za a baka 1,000. To ya kamata ka yi amfani da wannan damai. Kawai abin da za ka yi, za ka zo ka danna wurin join. Da ka danna join zai buɗe maka. Da ya buɗe maka, kawai ka sake danna wannan join din kuma again, ka sake danna wannan join din kuma again. Kana dannawa, abin da za su ce maka kawai ka sanya password ɗinka, normal password ɗinka wanda ka buɗe wannan account ɗin da shi, shi za ka sanya. Kawai ka danna confirm, sai ka kyale shi. Kowane package ka siya, ko da package ɗin kuɗi da yawa ne ka siya, shi ma dai irin wannan hanyar da irin shi ne ake yi. Za ku ga cewa a nan wurin har miliyan 1 za ka iya kasa. Shi manin dai lalle lalle yadda ka yi wancan haka za ka yi shi, baka da wata damuwa. So Allah ya samu dace. Idan wannan shi ne farkon zuwan kawai tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Mun gode.